Sa waccan maganar da aka faɗe ta ƙarya ce.
Sosai.
To amma faɗan annabin ƙarya ne?
Ba ƙarya ba.
To ya kamata a kalli abin da na faɗa wanda annabin ya ce sak.
Sak ɗin haka ne.
Da kuma nasihar da nema wa mata don su shiga jikinsu.
Yawwa, don su shiga jikinsu.
A'a, sai na samu ƙalubale akan ƙarya nake.
Ya subhana.
Saboda kawai akwai hassada a ciki. A lokacin ina trending.
Kina tashe.
Fatima Baffa Usman, Fatima Baffa Usman ta ce kaza, ta ce kaza.
Kina
So wasu sai suka sako, aka haɗa baki da wasu, aka yi magana su Hizba, su kai abubuwan da ya marasa daɗi.
Kar ma Hizba ta neme ki a wannan gaɓar.
Ta neme ni ma a lokacin. Ta neme ni har na je, amma daga baya gaskiya. Lokacin da ta neme ni a farko ban je ba, saboda a lokacin abin yana zafi.
Baki je ba, Abin yana zafi,
Sai da na bari ya huce, sannan wani bawan Allah, ba zan manta da shi ba, a Government House yake, shi ya ɗauke ni ya kai ni.
Allah sarki. Ya kai ki.
Da ya ga bidiyon ya ce shi bai ga me Fatima ta yi a wannan bidiyon ba.
Ko Allah.
Ya ce ai a wannan bidiyon ma ya kamata a yi miki kyauta. Saboda faɗakarwa kika yi sosai.
Faɗakarwa ce.
To amma aka ce miki kaddara. Aka ce miki kuma kina wani society na mutane waɗanda ba su gane wasu abubuwa da dama.
A'a, amma a cikinsu ba duka ba ne ba. Idan kika duba za ki ga wasu daga ciki sun faɗaka da abin da kika faɗa.
Haka ne.
To ko da mutum ɗaya ne ya ƙaru da abin da kika faɗa, an gode wa Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Da yawa daga ciki wannan ɗayan da ya ji zai je ya gaya wancan, wancan ya gaya wancan, tun wancan bai karɓa ba wancan zai karɓa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To Malama Fatima, wanne irin kuma kin san duk wani ƙalubale yana tattare da nasara. Wani irin nasarori aka fuskanta kuma?
Gaskiya nasara ta farko da nake fara ganin ta a wajena a nasara shine da na fara ɗora kaina akan tafarkin gaskiya, wanda ko yanzu kaga Fatima Baffa Usman ba za ka ce la mai rawan nan a TikTok ba. Sai da ka ce la ga wannan mai faɗakar wannan a TikTok.
Wa'azin nan, haka ne.
So ita ce ne nasara na farko, wannan kuma ba daga gare ni bane.
Ba daga Allah ne.
Daga Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Shi ya ɗora ni akan hakan, ni kuma na bi.
Haka yake.
So shine babban nasarar da nake fara ganin ta ta farko.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, wannan tambayar da zan miki ita ce tambayar da su kansu masu sauraro suna buƙatar su sani, saboda na yi musu bayanin Fatima kuma suna bibiyar Fatima. Shin Fatima tana da aure ko ta taɓa yi ko kuma ana shirin ai aure?
Fatima ta taɓa aure shekarun baya da ya wuce. Har tana da yara. Amma yanzu I'm single.
Baki da aure yanzu, a kasuwa kike?
Bani da aure. A kasuwa nake. Ga me so ya magana?
'Yan TikTok kuna ji ko?
A comment.
Kuna ji, ku yi magana a comment ko ku samu dandalinmu na Akarami, wato Tilawa TV, ko kuma ku bi ni Larry's Babe, ku neme ni, zan ba ku, zan haɗa ku da Fatima, Fatima ta zaɓi wanda take so ta darje. To Fatima, muna godiya. Idan kuma da wasu ƙarin bayanin da ya rage wanda ni ban tambaye ki ba, ina so ki ba mu labari akai.
Eh, ba labari zan bayar ba, 'yan nasiha ce zan kamar yadda na saba.
Yanda kika saba.
Mata da maza da kuke TikTok, da mu gaba ɗaya mu da muke ciki. Ina kiran mu da mu san wani irin bidiyo za mu dinga yi, saboda abu biyu zuwa uku: mutuwa da tsufa. Mutuwa da tsufa gaskiya ne. Komai bu daɗe za a ɗauko bidiyon ka a ce ga abin da ka yi. In kyakkyawa ne, in ma mara kyau ne, duka za a yi.
Haka yake.
Sai na biyu kuma, dan Allah mu dinga ƙoƙari muna haɗin kai.
A tsakanin.
A cire hassada da baƙin ciki da ƙyashi a tare da mu. Duk wanda ya taso yana wani abin alkhairi, a taimaka mishi da wannan aikin nashi na alkhairi. Kar ka sa hassada ka ce ba kai kake yi ba. Wannan shine babban kiran da zan yi ga 'yan TikTok. Sannan kuma dukkanin wanda yake ganin akwai wani matsala da yake ganin ya shafi rayuwan shi da iyalin shi da shi kan shi, shafi na a buɗe yake. Shawarar nan da nake ina nan ina ba da ita, ba kuma zan daina ba insha Allah. Duk da dai yanzu ban cika yi ba sosai, kasancewa yanzu na zama busy sosai.
To kafin mu karkare ga shirin, Malama Fatima, babu wani talla da kike yi a shafinki na TikTok ko kuma wasu kasuwanci da kike yadawa?
Ina yin talluka. In kika je shafi na, akwai wasu talluka da ne talla kwanan nan a Kaduna na wani shago ne da aka buɗe shi na 'yan kunnaye da abayoyi. A Abuja ma ne wata mata talla. So muna yin talluka, amma sai ya zo.
Sai ya
Sometimes mutane, yau kin na gode da kika min wannan tambayar. Kuna zuwa wajena ku ce kuna son talla. So wasu suna jin tsoron package ɗin da za a ce musu su biya.
Su biya kuɗin.
Yawwa, so ku dinga haƙuri. Mu ma kuma ƴan uwana ƴan TikTok, dan Allah ku dinga haƙuri. Idan mutum ya zo muku da batun talla, ku dinga ƙasa da kuɗin.
Da kuɗin.
Saboda mu samu mu tallata, su ma su samu su tallata hajar su.
Su ma su samu su tallata hajar su.
Kin gane? Don wani in ka sa Very good.
Su su samu, kai ma ka samu.
Wani in ka sa kuɗi da yawa ba zai iya ba.
Saboda kuma akwai masu ƙaramin ƙarfi.
Yawa, ko ya muka ɗan sa kuɗi aka yi, Zaka ga mutane da dama sun zo suna yi.
Za ka ga mutane sosai.
To dan Allah ina kira ga 'yan uwana 'yan TikTok, duk wanda aka neme shi talla, ku dinga bin ɗan abu kaɗan kuna tallata wa al'umma, ku daina sa buri da yawa. Saboda kun ga in kuka kalli wannan TikTok ɗin da muke, mu ba mu da producer, ba mu da director, mu muka ɗora kanmu a duk wannan abin har duniya ta san mu.
Sosai.
So don haka wannan abin sai mai amfani da shi, ko mutum ya ɗan samu dubu 20 ya samu Yawa, 'yan 30,000 ne, saboda yanzu sai ka sa bidiyon ya trending a banza ya gama, baka samu komai ba.
Tunda ko a haka kawai ne ma mutum zai sa datar kuma ta ƙare kawai. Ya gama, baka samu komai ba, haka ne.
Amma wannan yazo ya ce zo zan dan tallata kaza ɗina, ya ɗan baka ɗan wani kuɗi kaɗan, sai ka yi amfani da wannan damar taka saboda ta sanar ya fuskarka da aka yi.
Sai ka amfani da shi, haka ne. Sosai.
To ni wannan shine kirana da 'yan uwana 'yan TikTok, da Allah mu daure mu dinga yi wa mutane talla, kuma muna ɗan sa kuɗi kaɗan dan al'umma su dinga amfana da mu.
To Malama Fatima, muna godiya matuƙa, da fatan idan wani lokacin mun sake miƙa goron gayyata za a amsa mana.
Insha Allah, ba ku da damuwa, ƙofa a buɗe take.
To masu kallon tashar mu ta Tilawa TV, da haka shirin namu na taurarin TikTok ya kawo ƙarshe. A madadin shugaban tashar ta Tilawa TV, Shu'aibu Ibrahim Akarami, da wanda ya tace ya ɗaukar mana wannan shiri da kuke kallo, wato Husaini Ismail Abban Sadam. Ni da na shirya na gabatar, Zainab Kabir Kundila, nake cewa a ci gaba da sauraro lafiya, mu haɗu a wani shirin na gaba.